أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صل على محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. الله ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, wanda cikin iyawarsa da yardarsa ya nuna muna wannan dare na ranar Alhamis, wanda ya yi daidai da 19 ga watan 2, miladiya 2026, kuma a wani lissafi ya yi daidai da 1 ga watan Ramadan ko 2 ga watan Ramadan, duk yana ɗauka gare ku ko? Yawwa, na shekara ta hijira 1447. Yawwa masu mutunci, Allah ya kawo mu, shekara ta kawo mu, kamar abin da Bahaushe yake cewa. Akwai shekaran baya mun yi addu'a nan na ƙare karatu ko rufe tafsiri ɗin watan Ramadan. Kuma yau Allah ya yi ya yadda ga mu mun sake dawowa darasinmu na farko a cikin dare na watan Ramadan, wanda samun haka arziki ne ba ɗan kaɗan ba. Akwai waɗansu waɗanda bara kowace shekara muna tare da su, a yanzu kuma ba sa nan. Wannan karatu ne, wata rana kuma daidai wannan lokacin zai yi mu ba mana. Haka ne rayuwan yake tafiya. Da fatan Allah subhanahu wata'ala yi muna tawfiki, Allah subhanahu wata'ala yi muna jangora. Wannan wata, ‘yan uwa masu mutunci, wata ne mai tarin albarka. Kafin mu shiga maudu'in mu na tafsiri, mu ɗan karanta wani abu kaɗan na lokacin da aka fardanta azumin watan Ramadan. Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi yayi wata huɗuba wadda yake sanar da mutane garabasan da ke cikin wannan wata ɗin. A wannan huɗuba ɗinsa, manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa: ayyuhan nas, yace ya ku mutane, innahu qad aqbala alaikum shahrullahi bil baraka. Yadda sha'anin yake, lalle ne watan Allah ya fuskanto ku da albarka, war rahma, watan Allah ya fuskanto ku da jin kai, rahama, wal maghfira, watan Allah ya tunkaro ku da gafara. Shahrun huwa inda Allahi afdalu shuhur. Annabi rahama ya ce wata ne wanda gun Allah shine fiyayyen watanni a cikin watanni 12. Wa ayyamuhu afdalul ayyam, kwanukan wannan wata su ne fiyayyun kwanuka. Wa layalihi afdalul layali, daruruwan wannan wata da ransa su ne fiyayyun dararuwa. Wa sa'atuhu afdalus sa'at, sa'o'in shi, awoyinsa su ne mafifitan awoyi gaba ɗaya a kowane wata. Ya ce huwa shaharun du'itum fihi ila diyafatillah, shi wani wata ne da aka kira ku a cikin wannan wata zuwa ga diyafa ta Allah. Ma'ana Allah ya shirya muna diyafa. Yaushe ne ake halartar wannan diyafa? A watan Ramadan. Waja'iltum fihi min ahli karamatillah, a cikin wannan wata Annabi Rama ce an saka ku kun zamo daga ahali wanda suka cancanci mutuntawa ga Allah. Anfasukum fihi tasbihun, Annabi Rama ce numfashin da kuke yi a cikin watan tasbihi ne. Wa nawmukum fihi ibadatu, kayi bacci a cikin wannan wata bautan Allah ne. Wa amalukum fihi maqbulun.
Aikin da kuka yi a cikin watan abin karɓa ne. Wa du'a'ukum fihi mustajabun, addu'arku a cikin wannan wata abin karɓa ce. Fas'alullaha rabbakum, fas'alullaha rabbakum, ku roƙi Allah mai renonku, bi niyyatin sadiqatin, a cikin wannan wata ku roƙi Allah da niyya ta gaskiya, wa qulubin bahiratin, ku roƙi Allah da zukata tsarkaka, an yuwaffiqakum li siyamihi, ya muku tawfiki, inji manzan Allah, da ku azumci watan, wa tilawati kitabihi, ku samu tawfiqin karanta littafin Allah. Fa inna shaqiyya man hurima ghufrana Allah fi hadha shahr azim. Annabi ya ce da mafi tsiyata, mafi rashin arziki shine wanda aka haramta ma gafara Allah a wannan wata mai girma. Waskuru bi ju'ikum wa atashikum fihi ju'a yawmil qiyamah. Ku tuna da yunwan da za ku ji a cikin wannan ini, a cikin wannan wata, da kishirwan da za ku ji, ya tunatar da ku yunwar ranar kiyama da kishi na ranar kiyama. Wa tasaddaqu ala fuqara'ikum wa masakinikum. Ku yi sadaka a wannan wata fiye da sauran watanni ga talakawanku da miskinanku. Wa waqiru kibarakum, ku girmama manyanku, warhamu sigarakum, ku tausaya ma kankaninku, wasilu arhamakum, ku sadar da zumuntarku, wa hafazu alsinatakum, ku tsare halussanku, wa qaddu amma la yahillu an-nazaru ilayhi absarukum, ku rince ganin ku ga abin da bai halasta ku kalla ba, wa amma la yahillu istima'u ilayhi asma'ukum, ku kare jin ku daga sauraren abin da bai halatta ku ji ba, wa tahannanu ala aitamin nas, ku tausaya, ku yi soyayya, ku nuna ƙauna ga marayun mutane a wannan watan da wani sama. Yutahannan ala aitamikum, kuma a tausaya mana ku marayu, domin yau kake uba, ɗanka gabanka, gobe za ka tafi, ɗanka maraya. Ka kalli naka, kana so ya tozarta nafsi shi. Wannan yana daga cikin huɗuba ɗin da Annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi yayi lokacin da za a soma yin watan azumta watan Ramadan. Sai da za a soma azumtan watan Ramadan. Allah subhanahu wataala ya yi muna muwafaka, ya yi muna tawfiki, ya yi muna dace, mu zamo daga cikin waɗanda za a karɓi ibadunsu a wannan wata, mu zamo waɗanda za mu samu gafaran Allah a wannan wata, mu zamo daga cikin waɗanda za a ‘yantar da su daga wuta a cikin wannan wata. ‘Yan uwa masu mutunci, muna tafsiri ɗin Alƙur'ani mai girma, wanda muka yi alƙawarin cewa wannan fashin baƙin da bahasin da muke yi akan ƙadiyan ifk zai ci gaba. Haka ne ko? Jama'a, mun zo inda a suratul Nur, a tafsiri ɗinmu mai taken at-tanwir bi suratul Nur, haskawa da suratul Nur, wanda muka zo ga maganan inda aka ayan da ke magana an yi wa ɗaya daga matan Annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi kazafi, haka ne ko? Wanda Allah ke cewa innal ladzina ja'u bil ifki usbatun minkum, lalle wayanda suka zo da kiran ƙarya yanki faɗi wani yankin jama'a ne daga cikin ku. La tahsabuhu sharran lakum, Allah ya ce gar ku zaci waɗanda suka yi wannan abin ga ɗaya ga iyalan manzon Allah sharri ne gare ku, bal a'a, huwa khairun lakum, yin hakan alkhairi ne gare ku, dan zai fallasa mai munafukai, alkhairi ne gare ku. Likulli imri'in minhum maktasaba min al-ism, kowane mutum daga cikin su wanda yayi wannan kitimurmura na kitsa wannan aika aikan yana da abin da ya aikata na laifi, na zunubi. Da wallazi tawalla kibrahu minhum lahu azabun azim, wanda ya jibinci girmansa, ma'ana wanda shi ya fara ƙirƙirar wannan ƙaryan, to yana da wata irin azaba mai raɗaɗi. Jama'a, muna maganan yadda aka juya haƙiƙanin wannan kissa labarin, ko ba gaba ne? Wanda abin da ke sananne a bisa halussa cewa wa aka wa ƙazafi, suna cewa Aisha. Muka ba da dalilai da haƙa'iq ilmiya na cewa wadda aka wa ƙazafin nan ita cewa Mariyatul Qibtiyya. Muka dawo yanzu fashin baki akan matani na riwayan da ita Aisha ta ba da labarin yadda kadiyan ya faru.
Muka zo magana akan irin su a Buraira ko dawa na inda ta nemi a tambayi, ta ce Imamu alaihi salam da Annabi Rahama ya tambaye shi shawara, ya ce a tambayi Buraira. Haka ne Buraira. Amma mun kawo dalilan Buraira ɗin nan wa ko da an kai waƙi an shekara 2 kamin ta zama ɓoye Aisha. Muka ce wannan ɗayan dalilai ne akan cewa abinda Aisha ta gai ba gaskiya ba ne, ƙirƙirar labari ne. To, a yau har yau cikin wannan karatun muke. Kashful mastur fi hadith al-ifki al-mukhtaliq, kuraye ko kware abinda a ɓoye ko abin ɓoyewa a cikin hadisin kiran ƙarya ƙirƙirarre. Shine taken karatun na yau. Kuraye abinda aka abin ɓoyewa fi hadisin ifki, a cikin hadisin kiran ƙarya al-mukhtaliq, abin ƙirƙira, wanda shi wanga da muke warwarewa na ɓangaren Aisha ne. Haka ne ko ba haka ba? Na'am. Qultu, nace, ba'da an istuntiqatil Buraira, bayan da aka nemi Buraira ta yi magana, jariyatu Aisha, haka ne ko? Litashhada bima la tamliku ilmahu, an nemi Buraira ta yi shaida ga abin da ba ta da iliminsa, ko ba gaba ne? Tana na an kai, amma kuma aka ce an tambaita, wai ta ce abin da kawai ta sani shine Aisha tana dama kullu ta bari awakai su canye, ba ta da shi, ba ta san komai ba. Ana masallaci tana tasha, ana tambayan kai abin nan an ce an makazafi da wane, ki kina magana kullu, ina alakan wa'ina abubuwa suna da alaka ne? Ba su da alaka, jama'a. Na'am. Tabbaku daga inda waƙi'an ta faru, wa zamanuha, da zamanin faruwar waƙi'an duk ba ta nan, li'amaini khilwa, ba ta zamboya ga Aisha ba. Ya za a yi haka san ya faru? Mun ji wannan. Wa fi hina lazima Safawan bin Mu'attal, lokacin da shi Safawan ɗan Mu'attal an ga yallizimci sumtan wani kawaici muɗubiƙar wanda ke ɗabbaƙe shiru, wanda mun tabbatar muku cewa ba a ji wani labari gare ba. Shi ba shi na kai ma kasafin da Aisha ba. To ai ya kamata ta bada labari, shi ma ya bada labari, amma ɓangaren ta ɗaya muka samu labari. Wannan shirin da ya yi ya nuna abin bai faru ba. Kun gane magana? Abin bai faru ba, dan magana ce babba. Kuna tafiya ku tsallaka ganga ɗiban mangwaro, a keɗa muku kashi guda, ya zama shi duk labarin nan shi yake ba da labari, ke baka labarin shi. Kun gane magana? Tun da waƙiyan tare aka yi ta, dole ya zan kowa ya sani, ku biyu ne kun sani. To dan me ake samun ɓangare ɗaya labari daga Aisha ba da sauran ɓangaren ba? Mun ji wannan. Na'am. Danna fihi bi haqiqatil khabari, shi Safawan bin Mu'attal tamkan yayi rewa da haƙiƙanin labari, dan shi bai faɗa ma mutane komai ba game da wannan. Kullum Aisha ke magana a kansa. Ya hiku lana ana tasa'al, ya cancanta gare mu mu yi tambaya, ma za su ƙarar awa'il an haƙiƙati hazar rajul? To mi mutanen farko suka rubuta daga haƙiƙanin wannan namijin? Kun gane shi? Safwan bin Mu'attal, ba mun yi magana shi a baya ba, wanda Aisha ta ce mamasuhu ne, ko ba ka ta ce ba? To shi muke so yanzu shi ma mu yi magana don mu ƙara gano wani giɓi da ke nuna akwai alamun ƙarya ga wannan kissa din, ba gaskiya ba ne. Laqad ahalat Aishatul bayana ila lisanihi, ita Aisha ta juyar da magana zuwa harshen Safawanu, ba shi ya gai ba, ta gai, annahu qala yamin al-fajira, cewa shi Safawanu ya faɗi rantsuwa ta fajirci, ita ce rantsuwar ƙarya, saboda ta ce lokacin da labari ya zo mai ya ce subhanallah, sarki ya tabbata ga Allah, fa wallazi nafsi biyadihi ma kashaftu an kanafi unsan qattu. Ba mun karanta shi ba? Ta ce Safawana ya ce tsarki ya tabbata ga Allah, na rantse da Allah bai taɓa kuraye al'auran mace ba da dai. Ba haka ta ce ba? Nan ga rantsuwa ko ba rantsuwa ta yi ba nan? To mu je mu je. Fi muhawalatin ya isa, a cikin wani muhawala wata yanke ƙauna, li rasami sura to hakil mazlumiyyati Jurai, wadda ta zo da ita ne ta zana ta tana kokoyan Yadda aka zalunci mi Juraihu. Malam Kawan, kai ka hayo karatun daga sama ko? Ka hayo karatun daga sama, za ka gane ina aka yi. Muna fahimta ko? Ba Juraihu ne an ka samu mamsu ba da Ale zo da al-Imam manzala ce je bincike shi, da ya zo ya hau wannan bishiyan sai aka same shi mamsu. Ita ma sai ta ce shi ma Safawan bin Mu'attal haka yake. Kenan wa take ko koya? Maganan waccan riwaya ta gaskiya tana son ta ɗauko Jurai ta saka Safawan bin Mu'attal a matsayin wa? Juraihu ana ta kissa. Ina bambanci ke? Wanga da gaske ne, amma wannan kirkirar labari ne. Wanda shi wannan Juraihu ne khadimu Mariyatul Qibtiyya radiyallahu anha, hadimi ne na Mariyatul Qibtiyya, Allah ya daɗe ita. Zaka allazi ramahu ahlul buhtan bil fahisha, wannan mutumin da ma'abuta kiran ƙarya suka jefe shi da alfasha, fa bara'ahu Allah, Allah ya kuɓutar da shi, hina kushifan linnasi annahu mamsuhun, da aka kuraye wa mutane suka gano cewa mamsuhu ne, bai da al'aura gaba ɗaya. La irbata lahu fi nisa, bai da shawa ga mata. Wa haka za aradat Aisha, haka Aisha ta so an tamna safawanaha, ta ba Safawanu ɗinta, an ga sakka bara'ati abdi, ta bashi sitam, an gane ko na. Lakin hibalal kizibi wa in talat qasiratu, sai dai igon ƙarya ko da sun yi tsawo, gajeru ne. Igiyan ƙarya na da tsawo. Yanzu tun da mun ji cewa Aisha ta faɗa muna Safawan bin Mu'attal mamasuhun ne, tana son ta gwama shi da wa? Da Juraihu, haka ne ko? To mu zo mu kalli wannan, me ke da suna, mu kalli wannan abin Safawan ɗin shine wa shahida shahidun min ahliha ala kizbiha ka shahadati tifl ala Zulaiha. Mai shaida yayi shaida akan cewa wanga abin da ta faɗa ƙarya ne, kamar shaidan da jinjiri yayi akan Zulaiha. Shi ya faru ga Aisha. Ina dalili? Ilaikum ma auradahu kibaril muhaddisin. Yanzu ga yanan za mu karanta abin da manyan masana hadisi na ahli sunna suka ruwaita, ka Ibn Hibban, kamar abin da Ibn Hibban ya faɗa, wa Baihaqi, Baihaqi yayi ruwayar, wa Abi Dawud, da Abi Dawud, wa Abi Ya'la, da Abi Ya'la, wa Ahmad bin Hanbal, da Ahmad bin Hanbal, wa Hakim, wal Hakim, da Hakim a cikin al-Mustadrak. Duk wayannan maluma jama'a kun gan su, kun ga wayannan suna da cikin jihabi zatul ulama na riwaya na ahli sunna. Sun yi riwaya an Abi Sa'id al-Khudri, daga Abi Sa'id al-Khudri, fi riwayatin tuqawwid, a wata riwaya mai warware arkan tilkal iffa al-mustami'a, duk waɗannan rukunai na wannan kamun kai na iffa da ta ce Safawanu na da la ya nisa ba, ta ce bai zo mata. To wannan riwaya za ta karyata ta tamama. Mu ji wannan riwayar me take cewa. Ja'at imra'atun ila nabi sallallahu alaihi wasallam wa alihi, wata mata ta zo ga manzo sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Fa qalat, tace: ya Rasulullahi, ya manzo Allah, inna zawji Safawan bin Mu'attal, lalle mijina Safawan ɗan Mu'attal, yadribuni idza sallaitu, yana duka na in nayi sallah, wa yufattirini idza sumtu, yana karya min azumi in ni yi azumi, wala yusalli al-fajr hatta taqli'u shamsa, bai sallan alfijir sai rana ta keto. Wani Safawanu ne? Safawanu Aisha. Kuna ji na jama'a? Safawanu Aisha ga halinsa, ga ƙararsa da wa matar shi ta kawo. To bari ku ji mamaki. Wasafawanu indahu, sadda aka faɗi aka nan ƙara, Safawanu yana gun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fasa'alahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wa amma qalat, sai manzon Allah ya tambayi Safawanu abinda matar shi ta faɗa da gaske ne. Fa qala, yace: ya Rasulullah, ya manzon Allah, amma qawluha yadribuni idza sallaitu, amma ce wadda ta yi yana buguna idan na yi sallah, ce ta ce ina bugunta in ta yi sallah, fa innaha taqra'u bi suratayn, abinda yasa ya manzo Allah sura bi take karantawa Bayan Fatiha kenan, shine abin fahimta. An gane? Ba wai Fatiha da sura take a bayan ya fitar da sura daga layin abin nan, Fatiha daga layin sura, sai tana karanta sura kenan. Bayan ta karanta sura Fatiha, tana yin sura nawa? Biyu. Yace wannan ne laihin. Wa qad nahaituha anhuma, kuma na hane ta da yin haka ba da bane. Mu tafi. Wa amma qawluha yufaqqiruni, amma ce wanda ta yi ya manzan Allah yana karya min azumi, ana ina karya ma azumi, fa innaha tantaliqu fa tasumu, ita sai ta je ta yi azumi. Wa ana rajulun shabun fala asbir, ni ko namiji ne kuma saurayi, bai iya haƙuri. Saboda a ku amsa mini, shawa gare. To wagga za mu gaskanta ko Aisha? Alwala ta kace jama'a, wagga riwayar waye bai san ta ba? Ku bari in gaya muku ina riwayar da Annabi Rama sai take cewa mace ba za ta yi azumin nafila ba sai da yadda mijinta. Wa aka taɓa jin shi ba cikin ku? To nan daga wanga mutum ta samo asali, saboda oba shawa ta yi bai bari matar shi ta yi azumi da rana, amma kuma Aisha ta ce mana bai taɓa jin mace. Billahi alaikum, yanzu duk mu karyata wannan, mun watsar da hankalin mu, mu karɓi magana Aisha. Kuna bayyana jama'a? Yanzu da wasu aka shattu an kanafi unsa qattu ba ga cici ya ba. To yanzu shi ko nan wane ne wanga wanda mata ta kawo ƙara saboda oban caji ne bai bari azumi da rana? Jama'a, kuna gane karatun? Mu ji wannan shams ce wanda ta yi ba na sallah sai rana ta huɗu, fa inna ahlul baiti, bai karyata ba, yace mu iyalan gida ne, mu gidan mu yana wannan gidansu gaba ɗaya. Kada urifa lana zalika, an san mu da wannan ai, ba ni ɗaya na ba yake faɗi, ba shi ɗaya bane. La nakadu nastayqis, yace wa ba ma iya farkawa hatta tadlu shamsu, sai rana ta huɗu, hatta tadlu shamsu, sai rana ta huɗu. Fa qala sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce masa fa izas tasqai fa izas staiqasta fa salli, in ka falka kai sallah. Sahabin da bai iya sallah asuba, kuna jin mala'ika Aisha? Sahabin da yake hana matan shi ta yi mi saboda shawa, kuma na Aisha ta ce muna ma ku shifa an kanafi unsa qattu. Dan Allah wanda mu ɗauka ga wata rantsuwa ta an aza, fa wallazi nafsi bi yadihi ma kashaftu an kanafi unsa qattu, cewa wanga mutunan dai shine mata shi. Magana kazafin nan na Aisha ko da gaskiya na ba ƙarya bane. Wannan tunka da warwara din da ke ciki yana tabbatar mana ƙarya ga kirkira ko bai tabbatar mana ba? Yana tabbatar mana ƙarya ga kirkira. Jama'a, mun ji wannan. Wannan kuna iya samun shi a Sahih Ibn Hibban, juz'i na 4, shafin takarda na 354. Sunan Abi Dawud, juz'i na 1, shafin takarda na 594. Musnad Ahmad bin Hanbal, juz'i na 3, shafin takarda na 80. Mustadrakul Hakim, juz'i na 1, shafin takarda na 436. Wa'annan maluman gaba ɗayansu sun yi wannan riwaya cewa Safwan bin Mu'attal matan shi ta kai karansa saboda oban cajinsa. Nan kuma Aisha ta ce muna ma ku shifa an kana fi unsa qattu. Billahi alaikum, wa za mu karɓa? Da wani za mu je? Da wani za mu je? Za mu gaskanta ta mu ta wannan koko wannan ne gaskiya? Tambayar mu nake yi. Wannan shine zancen gaskiya kenan. Ashe da ta ce ta bashi siffa ta Safawa ne ta Jurayu, ƙarya ne. Har ƴaƴa yana da. Tasa'ulatun tafrudu nafsa, tambayoyin da ke kawo kansu anan min hilali hadha an-nass ash-shahid, a cikin wannan nassi da muka kawo shi a matsayin shaidu, tatajalla lana mufaraqatu sariha, tana bayyana gare mu bambanci kururuce, tansifin riwaya rasmiya, wadda za ta wargaza ta roshe wacce riwaya ta Buhari ko a sai ta ƙarya ne. Don wannan cin karo da matanin yake yi da haƙiƙi da waƙi ya nuna ƙarya ne, ko Buhari ya ruwaice shi ne. Mun ji wannan tanakudin bayyana.
Tanakudi bai kaifa yastaqimu idda'a Aisha bi annahu rajulun mamsuhun. Ta kaga ne Aisha za ta riya cewa shi wannan Juraihu, shi wannan Safwan bin Mu'attal mutum ne wanda ke mamsuhu, ma'ana da'ifi ne, ajizun anil mamarasat jinsi, baya iya saduwa, bi qauliha ma kushiba an kanafi unsa qaddu, da tace ya rantse da Allah bai taɓa kuraye al'auran mace ba da dai, ma itirafi Safwan sare, tare da shi Safwan shi kuma da bakinsa ya ce wa ana rajulun shabun fala asabir. Wa ke gaskiya ciki? Me abu ya rantse? Ba abu ya rantse. Ita Aisha ta ɗora magana a harshensa, ga abin da matar shi ta kawo ƙararsa a gaban manzon Allah, ga zahiri abin da ya faɗi. Shugaban mu ce ɗaya take yi. Inna qawlahu hadha iqrarun yafidu bi shabqihi wa shiddati shahawatihi, domin iqrarinsa wannan yana nuna tsananin shawansa, an ga wanda ya wuce ka'ida, bai bari matar ta yi sallan, ta yi azumin nafila. Kuma daga wannan waƙi'an ne Annabi Rahama ya ce kada mace ta yi azumin nafila ba da yadda mijinta ba, domin matsalar da aka samu shi da matar shi kan wannan. To duk mu karyata wannan labarin haƙaƙi mu gaskata Aisha, mu ce ma masuhu ne, kuma gashi a cikin tarajim akwai yaya ne. Kuna bai da jama'a? Na'am. Sai me? Mimma ya haɗu hujjata da'afihi aljinsi, daga abin da ke roshe hujjan cewa yana da raunin jinsi, allati siqat li tabri'atihi, wadda an ka koro wannan dalili dan a kuɓutar da shi, aka koro wannan dalili dan a kuɓutar da shi. Diyabu zuhudil maz'um, wannan zuhudu na gudun duniyan da aka za'ama yana da, babu shi. Tazharu riwaya zawjan galizan yadrib zawjatahu. Dan ita riwayan tana nuna Safwan bin Mu'attal a matsayin mutum wani miji mai kaurin hali, mai dukan matarsa. Haka ne ko ba gaba? Wayamna'aha min al-ibada, yana hana ta ibada, salatan wa sawm, yana hana wani sahabin ya hana matarsa sallah da azumi, isaran li sha'awati, dan zaɓen shawarsa. Amma a haka Aisha na son ta maida mana shi matsayin mala'iki ko mu yadda. Wa hadha yatanafa kulliyan ma'a surati al-mala'ikiyya. Wannan halin na Safwan bin Mu'attal ya koru gaba ɗaya, yana koruwa gaba ɗaya da irin siffar da Aisha ke son ta bashi ta cewa shi wani mala'iki ne, allati rusimat lahu ka abidin munazzahin, wanda aka kwatanta shi kamar wani abidi tsarkakakke, la yaltafitu lin nisa'i wa mata ba gaba ne. Wa riwaya asqatat haibatar rajul as-sahabi, riwayan ta sar yadda haibar wannan namijin sahabi, ya tarifu ya tabarra, wanda ke itirafi da ƙarar shi da aka kawo, amma yana neman ya kuɓutar da kansa bi ta'ahiri salati subhi. An gane da aka ce baya yin sallah asuba kan lokaci, ko ailati, shi da ailarsa, dangin ya family shi, ko ba gaba ne, la yasaqizuna, ba sa farkawa, illa ba tulu'i shamsi, sai in rana ta huɗu. Haza ya kashifu an namti hayatin la yatas ma rutubati hiyarati sahaba. Wannan yana nuna wani nau'in rayuwa, yana nuna wannan sahabin yana da wani nau'in rayuwa wanda wannan nau'in rayuwa bai yi daidai da daraja ta zababbin sahabbai ba. Almulazimin lil jaysh fi sihr, wanda ke lizimtar runduna ma a cikin me lokacin asuba. Mimma da alamatul istifham kubra haula diqqati riwaya, wanda wannan yana aza alamar tambaya babba a matsayin dukka ɗin riwaya allati ju'ila minhu badalan min shubha a kansa. Billahi alaikum, wani za mu gaskata kenan? Wannan ya nuna mana ashe wancan kissar ta Jurai ita ce Aisha ta kwafa ta juya a matsayin Jurai ta samowa Safwan bin Mu'attal. Amma ta bugi ƙarhe da sai kullu tilkal muhawala lilayil unqa haqiqati ba'at bil fashal. Lalle dukkan wancan ƙoƙarin da kuka gani wanda mun karanta, wanda aka yi lilayi unqil haqiqata dan a lankwashe wuyan gaskiya, ba bil fashali, gaba ɗaya ya wargaje.
Ko bai wargaje ba? Abinda ta faɗa bai tabbata ba. Ta ce wannan mutumin Safawanu ma ku shi ba an ƙarfi unsa qattu, kuma ga matar shi ta kawo ƙarar daji saboda shawarsa bai bari ta yi azumi da rana. Magana ta warware ko ta warware ba? Ta warware. Muhawalatu saddi li fajawatil wahami, ƙoƙarin da maluma suka yi domin su kange wannan taga ta wahami, domin ai ba mu dai mun gano wannan ba, su ma sun gano. Bayan da suka faɗi abin da ko su karanta abin da Aisha ta faɗa kan Safawanu, sun ci karo da abin da ya saba mu wannan magana. Amma girmanta da kadarinta da kuma yadda Buhari ya yi riwaya, yana da sauƙi ahli sunna su karɓa su yadda cewa kuskure aka yi. To bari mu ji muhawarar da aka yi. Fi nasabana lil ulama'i jamhuri, lokacin da ya bayyana ga maluma na jamhur haqiqatu tanaqud as-sarih, haƙiƙanin tanaqudi kururutacce. Aisha ta ce wannan mutum ya ce ya rantse da Allah ma ka shaftu an kunafi mar'a an unsa qattu, kuma gashi nan yana da aure, yana da yaya. To da ya bayyana gare su, wa adraku anna sirata Safwan bin Mu'attal, da suka gano cewa a tarihin Safwan dan Mu'attal, az-zawj wal ab wa shab al mutawaqqif, suka fahimce shi haƙiƙaninsa ba a bisa harshen Aisha ba, a haƙiƙaninsa miji ne, uba, saurayi mai bala'in shawa. Wannan shine gaskiya. Amma a gun harshen Aisha shi kuma mai mamsuhun ne. La tastaqimu abadan ma'a masakhatu al-iffa al-inimiyya. Wannan ra'ayin na Aisha da kuma abin da ke waƙi'i na rayuwar Safawanu ba zai taɓa yiwuwa ba har abada a ce mamsuhu ne ko kuma a kamamme ne daga mata, yana da ƙaramin al'aura ta hala'atha alaihi Aisha, wanda Aisha ta bashi wannan sifa ɗin. Shi ba haka yake ba, sa mai ita an kai. Habbu li najati riwayatir rasmiyya, nan ne fa maluman suka zabura domin a gazar riwayar Buhari da sauran riwayoyin su da aka yi daga Aisha ta mi ta qadiyatul ifki amma ta kazafi. To ga wata matsala wadda ke nuna wallahi labarin nan bai faru ba. Wa hawalu rataka hazal fataq ashane, suka dinga ƙoƙarin dinke wannan baraka mummuna bitamahulatin wa ta'wilatin ta'abal uqul sawiya qubula. Suka dinga zawwa da waɗansu tamahulat, ɗaukan cewa a'a, ai sadda abin ya faru ya yi aure daga baya ne, wannan ya faru ne kamin ya yi aure. Kuma yi da to yaushe warke? Wane boka ya bashi magani ya warke? A wace kemis, wace saidaliya aka kai shi? Wani magani ne aka bashi ya samu lahiya? Babu bayani a tarihi. Domin siffar da suka bashi siffa ce mulazima, mamasuh, magana ya ƙarasa. Eh, an ce wannan mamasuh ne, wannan da daƙaƙƙe ne. Akwai wanda zai koma ba da daƙaƙƙe bai namiji ne? Maganan banza ne. Kuma ne to, amma a haka dan a gaji riwaya, a kuma a gaji mai labari, ba su ba da gari ba. Suka dinga ba da muhawalan ɗinke wannan baraka mummuna da wani tawilin da ta abal uqul asawiya, hankula madaidaita ta ƙi kubula ta karɓi irin wannan. Tahaffut al-Qurtubi fi tafsirihi, mu je ga tahaffut din Qurtubi a tafsiri ɗinsa, juz'i na 12, shafin takarda 194, fi rataqil fajawa, a wajen ɗinke wannan baraka, wa qawluhu fil hadith, da abin da Qurtubi ya faɗa, ya gano, amma me ya faɗa? Ce wanda yayi wallahi ma kashabtu kanafi unsa qattu yuridu bizina. Kun ji tawilin da ya kawo, yace abin da yake nuhi da yace ma kashabtu kanafi unsa qattu, yana nufin bai taɓa zina ba. Kenan ba me ba, ba aure bai yi ba, dan yanzu ya tabbata dai yana da aure. Wannan ya ce haƙiƙan yana da aure, haka ne ko? To da haka sai Qurtubi yayi idrakin wannan, yace abin da yake nuhi, kaji inda zame wawa da muko kaga irin wannan kana ya ce ah, yana wayuwa, abin da yake nuhi bai taɓa yin zina ba ne ba da aka zarge shi da Aisha. Haka ne ko ba gaba? To mu tafi. Faqad daraba al-Qurtubi ala hadidin baridin.
Qurtubi ya bugi ƙarhe da sanyi. Kun san dalili? Sha ya bata kurbi. Iz ja'a min turasil qaumi riwaya awrada Ibn Hajar, domin ya zo daga cikin riwayan mutanen, wata riwaya wadda Ibn Hajar ya ruwaito ta. Ibn Hajar ya ruwaici wannan riwaya, aurada Ibn Hajar min tariqi Sa'id ibn Abi Hilal, ya zo da ita ta hanyar Sa'id bin Abi Hilal, an Hisham bin Urwa, daga Hisham dan Urwa, anna rajula, yake cewa a wannan riwaya, anna rajula allazi qila fihi ma qila, lalle namijin nan da aka faɗa a cikin shi abin da aka faɗa, ma'ana wanda Allah yake magana sun yi ne an mai kazafi, haka ne? Lamma balaga hadisa, sai ya ce da labari ya zo mishi, ƙala ya ce wallahi ma asabtu imra'atan qattu halalan wala haram. Ko ba ku gane ba? A shi ma nan ya gane. Malam Mustafa, wannan magana ta warware ko ba ta warware ba? Tun da shi yanzu gashi an fassara, ya ce abin da ya ce, na rantse da Allah ban taɓa samuwan wata mace ba da ɗai a halas ko a haram. Ya koya ƙone biyun, ko ba haka ba ne? To ina magana Qurtubi ita kuma ina zama aje ta? Dukan biyu ya kore. Kun fahimta? Ya kore dukkan biyu a wannan riwaya. Kaga wannan ya nuna wancan mahawalan Qurtubi ba a fil fashal, ba ta yi nasara ba, dan ga wata riwaya da ta hana mu karɓi wancan ra'ayin nashi, bale ya samu cikin ruhu. Wannan a Fathul Bari an ga li Ibn al-Hajar al-Asqalani, juz'i na 8, shafi takarda 350. Al-Halabi yaqulu fi sirati, Halabi ya faɗa a sira ɗinsa, ya ce Safwan bin Mu'attal radiyallahu anhu, Safwan ɗan Mu'attal, Allah ya yarda da shi, allazi kana al-ifk bi sababihi, wanda sabar da shi ne aka sabkan da ayoyin ifki akan Aisha, ba haka yake faɗa ba? Yace zahara annahu hasuran, wannan ba husuran ba ne, kuskure ne, ku gyara, suwabun ce. Kana khasuran, tsararre ne, la ya'ti nisa, bai je ma mata, ai inna ma ma'ahu mislu khutba, ai amin yana da gululu ne kawai, shi anin ne mai ƙaramin azzakari ne. Ta roshe ra'ayin Qurtubi ko bai roshe ba? Bi da dai. Jama'a, kuna bai da na malamin zaba, ina muhawalan Qurtubi a nan? Eh, kaga ya bugi ƙarfi da sanyi, domin riwayoyin nasu ne su suka nuna wagga siffa mulazima ce, ba wata lokaci ba ce. An gane? Kuna iya ganin wani asira alhalbiya, an ga ta Ibn Burhan, wannan kuskure ne la'i ɗin nan, ta Ibn Burhan al-Halabi, juz'i na 2, shafin takarda 582. Wa qal Baghdadi fil Mukhbir, a cikin al-Mukhbir na al-Baghdadi, shafin takarda na 190, shi ma ya kawo irin wannan dalili ɗin, jama'a, yake cewa wa kana taqiyan aninan lam yakshif an imra'ati qattu. Kaga shi ma ya bashi siffa mai ce wannan siffa ce mulazima ko mulazima bace? A siffa ce mulazima, tunda wancan yana nufin ya ce a ga yadda ake nufi, amma wa'annan maluma sun nuna siffan ta aninantaka siffa ce mulazima ga Safawanu, dan gashi na ya ce kana taqiyan aninan lam yakshif an imra'atin qat. Haka ya ce ko ba haka ya ce ba? To ita wata mata ita kuma ina zama ita waccan matar ta kawo ƙarshe da manzo Allah. To mu je. Idan kaifa naltafit ila ta'wil al-Qurtubi? Ya za mu waiwayawa zuwa ga tawilin Qurtubi ma'a wuduhi hujja, bayan hujja ta gama bayyana gare mu? Yanzu mun samu hujjar da muke buƙata cewa dai waccan magana da Aisha ta yi ba gaskiya ba ne. Safwan bin Mu'attal miji ne, uba, haka ne ko? A cikin mazan ma mai bala'in shawa shi ne hakikaninsa, amma a bisa harshen Aisha da ifi. Mun ji wannan. Laqad sa'al qawmu jahidina, lalle mutanen sun yi ƙoƙari, sun yi sa'ayi, sun yi aiki, suna masu ƙoƙari li ighlaqi hadhihi al-fathata an-natija an hadisi shakawa zawja, domin su rufe wannan kafar Wadda wanga hadisin da matar Safawan ta kawo ƙararsa zuwa ga manzon Allah, ita ta bayyana komai, ko ba ka bane? Kuma ta wurin kare kansa ya faɗi hakikanin nafsiyya ta ɗinsa, rayuwarsa, wanda wannan ya ci karo da abin da ita Aisha ta faɗa. Wa zahabu mazahibu shatta, wa'annan maluma sun tafi matafa daban-daban, litabariri qauliha, aga litabarir qauliha, dan su bar'antar da maganarta cewa ma kushifa an kanafi unsa qattu, ko ma kashafa an kanafi unsa. Amma zai yi ba zai yi ba, domin wa'in ga dalilai da muka faɗa, sanda wanga ya kulla, wancan ya warware, kamar yadda ita ma ta kulla, riwayoyin sun zo sun warware abin da ta faɗa, nan muka gano riwayar ƙarya ne. Zama suka ce a'a, ai auren da ya yi bayan wannan zamani ne ya aure, ba wai can farkon ba ne. Can farkon wanda ta faɗi haka ne, amma daga baya shine muka ce wani likita ya bashi, wani boka ya bashi magani, kwasan shi ta addini nake yi, kwasan bokan da ya bashi magani ya warke ya kawo mana. Ina ba za mu je ne yawwa. Sai me? Wa hadha tabarirun wahin, wannan wani tabariri ne rarrauna, la yusnadu dalil, la yusnadu dalil, dalili bai goyon bayansa, bal yu'ariduhu al-mantiq al-hadisa, mantiq na hadisan da ta faru, allati rusimat fiha suratul khusur, wadda aka zana sura ta khusuriya, khusur, cewa shi hasur ne, bai je mata, bai saduwa, ka siffatin mulazimatin lahu, ai an faɗe ta ne a matsayin me? Siffa wadda a lazimi ga Safawanu. Babu wanda ya ce a wani lokaci ne. Riwayar can da ta faɗa ta Aisha ta rufe kowa a kansa, shi haka rayuwa ta take, ko ba haka bane? To amma kuma sai bayyana ba haka bane. Taghayyurul ma'ani lugga hal ba'd tafasir al-ghusur, tafsir al-ghusur, canza ma'anonin lugga a gefen ma'anan tafsir da al-hasur allazi la ya'ti nisa, wanda yake nufin baya je ma mata, li wujudil mani, saboda samun abin da ke hanawa ladaihi gunsa, bi annahu iffatun ikhtiyariyya. Suka ce a'a, ai iffa ce ta zaɓi, ba wai lahiya akwai da ba. Kuna bayyana na? Suka ce ba lahiya ne bai da ba, ba halittar shine haka ba, shine adda wannan zaɓi, kamar irin wa Annabi Yahaya alaihi salam, kamar irin wa Annabi Isa alaihi salam. Sai Malam Mustafa, kun gane? Sai suka ce haka ake nufi. Amma billahi alaikum malam, abinda suka nufi da mamsu haka ne ana kiran irin wancan da Allah kira Annabi Yahaya wa sayyidan wa hasura, shin wannan yana nufin me? Illa ne? Ba illa bane, ala ikhtiyar ne Annabi Yahaya bai aure ba, ala ikhtiyar, ba dan yana da illa bane ta rashin lafiya. Shi kuma nan abin da shi ke faɗi ga Safawan bai da lafiya ne. Iya za mu gaskata wannan magana kuma? Jama'a, ina fata kun fahimce ni. Na'am. To sai me? La ajizul jasadi, suna nufin wannan wai zaɓin shi ne, ba kasawa bane na jiki. Wa zalika li iltifati ala itirafihi sarih, saboda me wannan ya faru? Saboda sun waiwayo ga itirafi kurutacce da yayi da kansa, yace wa ana rajulun shabun fala asbir. Ai magana ga gare ah kata ajahizatu qawla kulli habibi. Jahizu ta yanke maganan kowane mai huɗu ba, zance ya kare, shine yake magana ga ya faɗi halin kai ne. To yanzu kuma wa zan gaskantawa baya ne? Wa zan gaskanta baya? Ba wani zan gaskantawa baya. An gane ko? To sai me? Naqal al-Halabi wal Baghdadi amman sabaqahum, da al-Halabi da Baghdadi sun naƙalo daga wasu gabace su, anna Safawana kana taqiyan aninan lam yakshif an imra'atin qattu, cewa Safawan bawa ne mai tsoron Allah, anin, wanda bai taɓa kuraye al'auran mace ba. Wahum yuhawaluna ilbasahu sawban jadida, suna muhawalan bai sabbin tufafi kasaran tilas, ko ba gaba ne? To da shi ga abin da ya faɗi a kansa, ruguma annal waqi'a at-tarihi, duk da cewa cilas abin da ke waƙi na tarihi yasbutu anna lahu zawja, Ya tabbatar da yana da mata. Tashtaki min fahulatihi, saboda bala'in nacinsa ta kai ƙararsa gun manzon Allah, wa shabiqihi, an ga da yawan shawarsa, wa tibai, da ɗabi'ansa irin wannan yasa ta kai ƙarshen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk mu ƙaryata wa'annan haƙa'iƙi gaba ɗaya ya jama'a, mu gaskanta wannan riwayar da Aisha ta kawo, Buhari yi riwaya. Za su ɗoru? Ba zai yi ba. Wannan yasa sai da muka yi wancan karatun a baya nake cewa irhami uqulana ya ummul mu'minin, tausaya mu hankulan mai Aisha. To me ai wannan tare na hankalin wanda take ma magana ne, wa'anda cin karo da ke da kwai a wannan matani din, mai hankali ba zai iltifati ba zuwa ga irin wannan matani, har abada ba zai iltifati gare shi ba. Sai me alwaqafa ko nawa alwaqfa an-naqdiyya tahafutu difa, waqafa ta naqdi, jinjina mun ne naƙadin wayannan maganganun nasu, tsereyen da ke da kwai da giɓin da aka diga samu wajen kare wannan riwayan. Inna hazihi muhawala, lalle wayannan muhawaloli, laysat illa is'afan ba'isan, ba komai yasa suka tsayu da wayannan ba face agaji ne na yanke ƙauna, agaji ne ake so a kai, amma ba zai yi nasara ba. Li riwayatan, an ga wata riwaya, wulidat mitatun, wadda an haife ta matatta. Ku za a yi huda mata ce ne aka yi? To ita riwayar kanta an haife ta mita ce, saboda yadda Aisha ta jero labarin, masu hankali sun gane gairu makabul da aka riwaya ce da ma an haifi riwayar mata ce aka haife ta. Mun ji wannan ko? Fa iza kana Safawanu aminan aw mamsuhan, idan Safawan anin ne kamar yadda Aisha ta zaba ma, ko mamsuhan, fa bi ayyi haqqin, da wani dalili ne, da wani haƙƙi wanda anin ya daribu zaujata wake bugun matarsa, li annaha tamna'u nafsaha bi siyami, saboda tana kame, tana hana kanta gare dan tana da azumi. Dama yana layin ne bai layin. To amma faruwa haka ya nuna shi ƙarya ne. Wa iza kana ma kushifa an kana bi unsa qattu, in kuma abin ta faɗa da gaske ne, bai taɓa kuraye al'auran mace ba da ɗai kamar yadda ta faɗa, ta ina ne aka zo har mata ta kai ƙarshe yana dukan ta, yana hana ta yin azumi? Wayannan dalilai sun gwada mana wannan riwayar da ake titiyan Buhari ya ruwaita daga Aisha amma kazafi ƙarya ne. Ita ta yi kazafin, ba ita aka wa ba. Mun ji wannan ko? Innahum yuhawiluna rataka jalbab al-usura, su wayannan mutanen ba suna muhawala ne su ɗinke rigar wannan tatsuniya bi khuyudin min al-wahabi, da wasu igwai na wahabi, domin duk abin suka zuwa da shi su ɗinke wa baraka wahabi ne. Akwai dalili ba mun ji da Qurtubi ya kulla ba, ya da sauran sun warware suka waske mai magana ba. Aisha ita ma da ta kulla ta ce mamsuhu ne, ba mun ji da Ibn Hibban da Abu Dawud da Al-Hakim da wa suka kawo riwaya ta nuna Safawanu miji ne, yana da aure, yana da mata. To kenan suna muhawalan ɗinke wannan rigar tatsuniya da zare na wahami, kullama saddu fajawatan bitamahul, dusa suka ruhe wata fajwa, wata baraka da rigar ta yi, an gano nan wani ba da Aisha ta ce kaza, can wani akwai kaza, to kuma sai wani wuri ya fara ballewa. Fa taqa hal waqi'ul bi burhani, waqi sai ya koma ya ga rigar da wata hujja daban. In sun ka ɗunke nan sai nan ya barke. Laqad ardaraka haula anna itirafati Safawanu, wa'annan mutane sun riska kuma sun gane furtutukan da Safawanu yayi bi shababi, da shi samari ne, wa adami sabari, da rashin haƙurinsa, taj'alu min yamin Aisha yaminan fajira, zai fame da rantsuwar da Aisha da yin rantsuwar fajirci, ko ba gaba ne? Tunda ta ce ga dan ita aza rantsuwar, shi ga haƙiƙaninsa. To kaga wannan rantsuwar mece ce? Rantsuwar fajirci ce.
Fa'asaru, sai suka zaɓi layi a anaƙin nusus, su lankwashe wuyayuwan nasoshi a tarihiyya na tarihi, saunan li ummihin, dan su kare wasu, walau kana zalika ala hisabin mantiki, ko da ko wannan a bisa hisabin mantiki ne, wasu ilimi, ko da haka ga gaskiyar ilimi ta tabbata, za su lankwashe wannan dalili din saboda me? A cecewa su ceci wasu. Ana ba za mu je ne. To saboda haka wayannan dalilan, jama'a, ba su kare ba, za ku ta faɗi mutane da yawan gaske, ko ba ka bane? To don haka za mu ci gaba da zo muku da su, mu warware wannan magana kadiyyar tatas, mu gwada muku cewa wadda aka wa kasafi a matan manzon Allah Mariyatul Qibtiyya ce, ba Aisha ba. Bai je ne, Mariyatul Qibtiyya ce, ba Aisha ba. Wannan labarin da Aisha ta rubuta mahi shahara wanda aka fi sani ƙarya ne. Ga kuma dalilan mu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin. Wa idan akwai tambaya a zo da shi kamin mu tashi insha Allah. Barkan ku da shan ruwa. Akwai tambaya? Okay, ai kai ne kasir sa. Yau ba tambaya. Amala. Baka kin so ba? To insha Allah. Mallam, ba tambayoyi? To, okay, haka nan ne. Lokacin nan ƙarfe 5 da minti 40 ne, da minti 40 kamata mutum ya kame bakinsa. Amma lokacin sallah zai kama da minti 49 ne. Da minti 49 ne, duba min, haka ne? Da minti 49 ne. Okay. Wannan amma kun san ba a kai wannan lokaci, akwai in azumi ne akwai lokutan kame baki. Sai akwai lokutan kame baki. Kuma wannan dama shi hadari. Sanin lokacin alfijir, domin birni alfijir ba a ci ganewa bai akwai haske. Sadda ka gane shi baje baje, sahiya ce ta yi, an gama da kai. Ina ba za fahimce ni, da kaga haske da ya fito ba alfijir ba ka gani ba. Ya daɗe da ya yi minti nawa da fitowa, ya yi minti 15 da fitowa, yanzu asuba ce ta yi, ba alfijir ba ne. Saboda haka dole a dinga itikal da irin lokaci na agogo, shi zai iya baka dabti ne. Amma da minti 40 ya kamata a haƙura a kame baki insha Allah. Amma ina fa magana ne akan Kwanne da kewaye, ina magana ne akan Kwanne da kewaye, tunda muna magana duniya ne, an gane, muna magana Kwanne da kewaye. Na'am. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin. Wa Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. بسم الله الرحمن